Kina nufin shekarun da ba aikin haji ba gaba ɗaya, ba wani alhajin da ya je aikin haji, to nan kan sai in ce shekara ta 317 zuwa 327, shekara 10 cif cif kenan. Wannan ya faru sakamakon wani ɗan tawaye, ɗan ta'adda da aka samu mai suna Abu Tahir al-Janabi al-Qurmuti, jagoran daular Karamita, wanda ya afkawa alhazai a shekara ta 316, ya kakkashe su kusan mutum 30,000 ya kashe, ya zuba su a rijiyar Zanzan, ya ma fasa rijiyar Zanzan, ya dagargaza ta, ya ɗauki Hajar al-Aswad ya tafi da shi garinsa can garin Hijir, wanda wannan gari shine garin Qatif a gabashin ƙasan Saudi Arabia yanzu. To a waɗannan shekaru alhazai saboda tsoron wannan ɗan ta'adda a gaba ɗaya ba a zo aikin haji na shekara 10 ba, a har sai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo sauƙin lamarin. Imam Zahabi a cikin littafinsa a Tarihin Islam ya ambaci wannan zance dalla-dalla. Hakan nan a shekara ta 357, Ibn Kathir a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya ya ambaci labarin wata annoba da aka yi wacce aka mata take da annoban almashiri. Nan ma ta kashe alhazai tun akan hanya. Aka ce kusan kashi uku cikin hudun alhazai duka sun mutu akan hanya. Dan sauran kashi ɗaya ma da ya samu damar isowa, wannan annoba ta ci gaba da wanzuwa a cikin garin Maka. Aka ce wannan shekarar ma ba a samu damar yin aikin haji ba gaba ɗaya. A hakan nan kuma a shekara ta 492 nan ma ba a samu damar yin aikin haji ba saboda saɓani da aka samu tsakanin sarakunan wancan lokaci, saboda kasantuwar babu wata daula guda ɗaya da ke jagorantar musulman duniya baki ɗaya, sai zamto cewa rikicin sarakuna yakan faru musamman an zo aikin haji, sai sa gaba ɗaya mutane ma suka kauracewa aikin haji a wancan lokacin. Hakan nan a shekara ta 654 zuwa 658, a waɗannan shekaru guda hudun masu ma aka ce ba a samu aikin haji ba, in banda kawai 'yan yankin garin Makka su ne suke iya zuwa aikin haji saboda rikita-rikita da aka ta samu. Sannan akwai wasu shekaru da aka sassamu wasu yanki na duniya gaba ɗaya ba sa zuwa aikin haji, kamar a shekara ta 390 a zamanin Sarki Aziz Billahi Fatimi, mutanen ƙasar Masar ba samu damar zuwa aikin haji ba gaba ɗaya. A wancan lokacin aka ce Masar tana da faɗi sama da zancen Masar a ma'anar Masar a yanzu saboda tsadar rayuwa. Hakan nan shekara ta 419 nan ma mutanen yankin Mashirik, kamar arewacin Afirka kenan da Spain a wancan lokacin yadda daular musulunci take a da, na ma ba samu damar zuwa aikin hajji ba saboda wasu rikita-rikita da aka samu a tarihi. A shekara ta 421 aka ce nan ma mafiya yawan mutanen duniya ba samu damar aiki zuwa aikin hajji ba. Ko a kwanan nan a shekara ta 1213, lokacin da 'yan mulkin mallaka suke ƙoƙarin mamayar ƙasashen musulmi, kun san duk da yake cewa ƙasar Makka da Madina Allah Maɗaukakin Sarki bai ba da dama ma wasu sun yi mamaya ba, amma dai a lokacin akwai wato ƙoƙarin mamayan ya sa alhazai gaba ɗaya suka ji tsoron zuwa a Makka, ba a samu damar yin aikin hajji a wancan lokaci ba. Mai yiwa abin da ya sa mutane ba su san waɗannan abubuwan ba kasantuwan abubuwa ne na tarihi da ba kowa ke karantawa ba sai wanda ya mai da hankali ko kuma ya mai da wannan abun a matsayin sana'arsa. A tun lokacin da wannan sabuwar daular Saudi Arabia karo na uku ta kafu, tun a wancan lokaci ba a taɓa samun shekarar da ba a yi aikin hajji ba, ya sa mutane ke ganin kwata-kwata a duniya babu shekarar da ma ba a taɓa yin aikin hajji ba. Zancen cewa an yi shekara 40 ba a yi aikin hajji ba, wannan kan ba haka ba ne ba. Ina tsammanin abin da ya jawo wannan maganar shine saɓanin da malaman tarihi suke da shi kan adadin shekarun da aka ɗauka lokacin da aka sace Hajar al-Aswad ba a yi aikin hajjin ba. Wasu na cewa shekara 10, wasu na cewa shekara 20, wasu na cewa ma shekara 40. To amma abin da yake da madogara sosai ta tarihi kuma wanda littafan tarihi suka fi ambatawa, littafai na manyan malamai waɗanda suke da wato bibiya da bin diddigi, shine shekara 10 ne aka yi ba wannan aikin hajji ba.